Assalamu alaikum. Sannu Hajiya.
Dakata.
Lafiya, Hajiya?
Su wane ne mutanen da ka je ka gani yanzu nan?
Hajiya, ban gane ba. Yanzu mutane kika sa su bi ni su sa mini ido? Na san dai kin san cewa bin diddigi ba shi da kyau fa, Hajiya.
Ka ansa min tambayar da ne maka, su wane ne ka je ka gani yanzu? Oh, ko kuma ƙarya zaka mun? Okay, bismillah.
To kamar yaya? Shikenan ni ba ni da iko? Ban yi sai yanzu in fita ba in gabatar da uzuri na? Haba Hajiya. Gaskiya na faɗa miki wannan abu yana da muhimmanci a
Ina ruwana da muhimmancinta? Eh? Ina ruwana? Ai ba ta cikin jadawali na, sannan kuma bata shafe ni ba.
Saboda bai shafe ki ba ai shi sa ban gaya miki ba ko?
Okay? Saboda ina mace, ina da rauni, shi yasa za ka yi min duk wulaƙanta da za ka min ko? Na kawo ka gidana, na nushan maka da matsaloli na, kuma na nuna maka kai ne maganin matsalata, shi ne kake min haka? Ha? Wannan rashin cika alƙawari ne ko menene?
Kin ga Hajiya. Saboda kin bani kuɗi baya nufin cewa burina zai mutu. Ba komai zan ajiye ba kawai in bibiye duk abin da kike so a yi. Tabbas na karɓa kuɗin ki, tabbas na san na karɓa. Amma ba zan karɓi wulaƙanci da zarge-zarge irin wa'annan ba.
Ya ishe ka! Na dai ce ya ishe ka haka. Kana min magana? Babu waɗannan wajen za to barka ji, ko a gidan giya da kwai babba.
Wannan shine mijin Zara. Ko za ki iya gane wannan hoton nashi?
Gaskiya ban san wannan ba.
Ki dai duba da kyau, dan da ɗan gari akan ci gari. A zaman ki na ABU kwata-kwata baki san wannan fuskar ba?
Gaskiya dai ban san wannan ba. Duk da na kasance mai busy na ƙwaƙwalwa. Amma gaskiya hakan baya sa na mance mutanen da na yi rayuwa da su tsawon shekara 4. Gaskiya duk mutumin da na yi rayuwa da shi, ko da na sakanni ne, ina ƙoƙarin ajiye hotonsa a zuciyana. Gaskiya sam wannan ban san shi ba.
Kwata-kwata? Shikenan.
To jama'a, da fatan kun nishaɗantu da ganin kaɗan daga cikin episode na 5 wanda zai zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare akan zazzafar tashar mu ta Muryar Hausa TV. Kuma muna fatan kuna ci gaba da nishaɗantuwa da waɗannan gungun shirye-shirye da muke kawo muku. Wato a kullum sunana Kamilu Ibrahim Fage, darakta kuma jagoran wannan shiri naku na Wata Shida. A gefe na akwai babanmu Baba Hayatu, shugaban gungun kamfanin Alhayat International. Ba zan cika ku da surutu ba, kai tsaye zan fara karanto sakonnin ku wanda muka samu a episode 4 da ya gabata. Mun samu Muhammad Mustapha Baba wanda yake cewa duk wanda ya yarda wannan series din ya fi wasu series da yawa kyau, to ya danna min like. Sannan muka samu Sa'idu Yusuf wanda yake cewa duk wanda iyayen Ɗahir na ƙarya suka burge ya yi min like. Daga nan muka samu Musa Dan Shehu wanda ya ce wanda ya yarda da takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ya yi min like. Baba, sai kuma Abdullahi Yusuf wanda ya ce masha Allah, watching from Birtaniya. A gaskiya Alhaji Badamasi ya iya acting. Daga nan sai muka ga AU Zango wanda ya ce na zama silar jama'a da yawa da suka fara kallon wannan fim din, kuma duk sati ina muku comment amma ko like ba a taɓa yi min ba, ban yi fushi ba har yanzu. To yau gashi.
Gashi mun karanta mun karanta Ya sunansa?
Gashi yau an saƙon nasa. Ya sunansa AU Zango.
AU Zango, to mun karanta sakonka. Jama'a kun ji, mun karanta saƙon AU Zango.
Daga nan muka samu Muhammad MK wanda yake cewa gaskiya shirin Wata Shida makura ne, mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya danna min like. Daga nan sai muka samu Salim na Annabi Ambato wanda ya ce tunda wannan shiri yana ba da citta, bari mu fara jaddada aqida ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To baba, a ka dai ga zunzurutun comment kusan 2000 da muka samu a wannan episode na huɗu da ya gabata, kuma yawanci ka ga yabo da wato kirari da jinjina gare ka kusan da za a ce wajen jajircewa da kai wajen shirya a wannan shiri. Me zaka ce wa masu kallo game da wannan episode 4 da ya gabata?
To episode 4 dai wani abu ne wanda na san jama'a da yawa sun ji daɗin ganin sa, kuma ya ma ɗauki hankalinsu, ya ma daɗa riƙe su. Abin da ya min daɗi a ciki shine idan ka dubi mutanen da suke yin comment, za ga duka kusan mafi yawancinsu duka suna magana ne akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So wannan abun ba ƙaramin daraja yake ƙarawa wannan abun namu ba. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ci gaba da kallon wannan abun namu, domin ina ƙara wannan series din namu daraja, kuma ina taimaka mana wajen abin da muke so mu yi. Kuma na tabbata episode 4 ɗin nan ya taimaka muku, kuma kun kalli abubuwan da kun daɗe ba ga wani series da yake da irin wa'annan abubuwan ba. Kuma za mu ci gaba da kawo muku irin wa'annan abubuwan yadda in Allah yadda Na san za ku yi farin ciki, ku yi murna da wannan shiri mai suna Wata Shida.
To baba, sai muka samu comment din a Kabiru Isa wanda yake cewa a gaskiya muna matakar godiya da wannan shiri mai kayatarwa, amma Ɗahir yana ƙoƙari wajen a kare mata duk wani yayace yayace da zai zo mata gabanta. Sannan sai muka samu Sagir Fatayi wanda yake cewa alhamdulillah, masha Allah, Allah ya sa mu tashi a tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A baba, wato wannan episode din ya mutsa hazo. Kusan zan iya cewa kusan daga cikin comment da muka samu guda 2,000 nan, an samu wajen mutane 500 da wani abu suna magana ne akan iyayen ƙarya da a wato Ɗahiru ya nemo. Me za ka ce game da a process ɗin da aka bi, ma'ana hanyoyi wajen kawo su iyayen ƙaryar da yadda aka ɗau shi waɗannan sinasinai na iyayen ƙaryar?
To jama'a dai kuna ji abin da shi a daraktan wannan aiki mai bada umarni yake gaya muku. Gaskiya lokacin da ya yi mun magana cewar ina so a samar da iyayen da za su dace da su zama iyayen ƙarya, wato tun daga lokacin da fara dariya. Na san jama'a da yawan kuma kun yi dariya tun kafin in faɗe su wa'innan iyayen ƙaryar. Ina jin su a zuciyata kawai sai na kama dariya, saboda na tabbata za su ba ku abin da ya kamata. Wannan iyayen ƙaryar fa, jama'a, ko dai in ci gaba da dariya ne?
To nan baba, ga wani Muhammadu Sani wanda ya ce ya ga damfara kan damfara. Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ba mu lafiya da zama albarkacin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Wasallama.
Daga nan sai muka samu wani ya ce ba don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, da yanzu duniya tana cikin duhun jahilci da zalunci da bakin kafirci. Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma da bayyanar sa sai ga rahama, duniya ta haskaka da hasken ilimi da adalci da imani.
Kana jin wannan malami ne.
Yawwa, daga nan kuma sai aka samu Maryam Abubakar wadda ce masha Allah, kar a manta ayyuka Annabi salati. Daga nan sai muka samu Hamisu Usman wanda yake cewa gaskiya a wajen iyayen Ɗahira an yi kafce mai kyau sosai. Allah ya ƙara Annabi daraja kuma Allah ya ƙara basira. Wato baba, mutane sun ta yin magana a farkon wannan shiri, har ba zan manta ba a lokacin da muka gabatar da wannan shiri na episode 1, muka tabbatarwa da mutane cewa labarin nan fa rufaffen labari ne, kuma kai ne ka fi jaddada wannan magana. Amma a lokacin an samu masu maganganu sama da mutum 1,000 da wani abu wanda suke ganin cewa labarin abu ɗaya yake. To ya zuwa yanzu da aka koro sun an juya, an juya, an juya, an juyo, sun rasa ma yanzu ya labarin yake. Me za ka ce wajen cika wannan alkawari da
A to dama su yan kallo dama mun gaya musu da yawa mutum za ga yan kallo suna comment da masu kira a waya da waya a ce wannan fa labarin kun buɗe shi, kamata ya yi kaza, a yi kaza. Sun fa manta wannan labarin fa ba fa a zamar da shi ba sai da aka tara al'umma da yawa wa'inda masana ne ilimi, masana ilimi akan menene script. Daga lokacin da wannan daraktan, kuna kallon sa ne, ya samar da wannan labarin, ya samar da mutanen suka taru akan labarin, tun daga lokacin da muka zo muka fara zama a kansa, na ce to fa mun zo da wani abu, mutane za su daga kallon abu ɗaya yake. Jama'a, kun gan shi a buɗen yanzu?
Ina.
To shine abin da
Mun samu wato saƙonni na kiran waya da wato Instagram, Facebook, a Twitter gaba ɗaya, waɗanda mutane har da wanda wani ɗaya daga cikin masu gidana Usman Solo wanda ya ce shi yana ba mu haƙuri da cewar da ya yi labarin a buɗe yake, ya gano yanzu cewa a kulle yake, kuma a kullen ma da mukulli aka kulle shi. Sai muka samu Abba Hadi wanda yake cewa abin da na fi like shine alakar Ɗahir da Babawo, zai are like 5 and 6 baba. Nan muka samu Amir Otu wanda ya ce Babawo aikin ka yana kyau. A ɗan liman ya ce laifin daɗi karewa, idan ina kallon wannan series ɗin wallahi ba na so ya ƙare domin kyan da yake da shi. Allah ya ƙara baku sa'a da nasara, fatan alkhairi director Dan Hausa, Allah ya ƙara basira. A sai muka samu Wasila Idris wanda ta ce alhamdulillah, masha Allah, love you Dahiru. Jama'a yi mu yi Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Zainab Idris ta ce duk mai jin daɗin fim ɗin nan ya min like. Sannan sai Aisha Isyaku wadda ta ce masha Allah, Allah ya ƙara Annabi daraja, muna jin daɗin kallon wannan shirin. Daga nan sai a muka samu Hauwa Yahaya wadda ta ce wayyo Allah, dan Allah wanda ya ji daɗin turancin Ɗahir dan Allah ya min like. Sai muka samu Abdullahi Muhammad wanda ya ce duk wanda ya yarda da cewa ba a roƙon kowa in an shiga matsala sai Allah ya danna min like. Muna godiya Na'am, to baba, ka san bayan da suka koma da aka dawo daga Kaduna, an koma mutane suna tunanin ya alaƙar za ta kasance, sai aka ga alaƙar ta ɗau sabon salo, domin a wani kafce da muka yi sai jama'a suka ga cewa Ɗahiru ya zauna da shi da Zara wanda take tabbatar masa da cewa yanzu fa ta yarda da shi, amma abubuwan da take so shine ya ƙara gaya mata wani halaye ne da wani halaye ne nasa don ta ƙara sani.
baba. Ita ma na danna mata like.
To sai aka samu wani haɗin kai tsakaninsu, kuma kafin a je ko ina sai kuma aka ƙara ganinsa ya ƙara yin turanci a kan wata matsala ta accounting na masters a cikin kamfani, kuma Zara ta bayansa ta taho.
To baba, wani albishir za ka yi 'yan kallo game da wannan turka-turkar da aka sake kulla?
To kun duk da dai kuka kalli Ɗahiru, kusa cewar wani irin mutum ne. Kuma idan yanzu a rayuwarka ka zama mutum irin Ɗahiru, to zaka ji daɗin more rayuwarka, saboda Ɗahiru mutum ne wanda ina da matuƙar basira, ina da matuƙar ilimi. Dan da yawan mata, ba zan gaya ma su mata ne ma suka fi yin magana akan Ɗahiru. Wai me yasa Ɗahiru yake so ya raina wa Zara hankali? Ita kuma Zara yanzu ne ta samu kwanciyar hankali tunda ta samu Ɗahiru. To amma fa kamar yadda muka faɗa, kada ku ɗauka fa a buɗe yake. Kada ku ɗauka a buɗe yake, saboda akwai abubuwan da za ku gani a gaba. Saboda idan mutane suna da kallon Ɗahiru a yanzu Zara kamar an samu shiri, an zo an abu na, to me zai kuma faru a gaba? Jama'a, ni ma fa tambaya nake yi, saboda kun san ba zan iya zuwa in zo in buɗe muku in ce mu ga abin da yake faruwa, saboda ni ma sai na kalla nake iya ganewa.
To kuma a daidai wannan gabar ni ma zan yi amfani da wannan dama domin tabbatar muku da masu kallo, ko kuma in ce zan muku albishir. A wannan episode na 5 da zai shigo akwai sabon abu, sabon yanayi. Baba, sabon kafce ne ba?
Sabon kafce ne.
Eh baba. Wani sabon yanayi ne.
Sabon kafce ne.
Jama'a yan kallo, ku fa shirya fa.
A kar ka fa faɗa wa 'yan kallo wannan abu ba, kar ka faɗa musu.
Eh, a albishir.
'Yan kallo, ku biyo mu wannan biyar ba.
Ku biyo mu, akwai sabon abu, akwai sabon abu. Saboda haka wato zan gaggauta karanto saƙon Samir Miko wanda ke cewa masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan shiri. Wannan shiri tabbas ya halittu, wallahi na ji daɗin sa sosai, Allah ya ƙara taimakon ku. Daga nan sai Incense Palace ta ce, "I'm in love with this movie and the cast, very intelligent people, especially Fatima and Co." Daga nan sai mai gari na ta'ala ya ce gaskiya wannan fim yayi, amma ina so mai girma producer a ce kullum za a dinga sa mana shi. Ba zai yiwu.
Anya ya sunansa?
A nan mai gari na ta'ala.
Kamar ɗan sarauta ne. To kaga mai gari na ta'ala, yanzu ku da kuke 'ya'yan sarauta, yanzu idan aka ce za a saka maka wannan abun kullum, kai ma ka san ai da wahala abun ne yayi. Amma ba ban san irin ƙarfin jarin ka ban, za ka iya zuwa da mahaukatan kuɗi ka zo ka ƙara a cikin wannan jarin fim ɗin da kake kallo wata 6. To kila za mu iya samo 'yan kallo cewar kullum mu ninka saki, amma fa maganan nan akwai banda
To mun samu a Lodi yake cewa this is the best Hausa series I have ever watched in my life. Daga nan kuma sai muka samu Nifa Bande wanda ya ce wata 6 kam alhamdulillah yana min kyau sosai. Jama'a mi wa annabi salati goma goma, sallallahu alaihi wasallama. Nura Sani ya ce gaskiya shirin wata 6 yayi. Sai muka samu Peanut Abubakar, gaskiya an tashi kaina kut, duk wanda ya da Dahiru.
Ba za ki te ba.
Duk wanda ya cewa ta yi kut.
A to shi kenan, jama'a kun ba za ki te ba.
A iyalan ta tsaya ba.
Yawa.
Ta ce wai duk wanda ya yarda Dahiru ya fara son Zara da gaske ya danna mata like. Abinda ta ce kenan. Ita ta gano haka.
To jama'a kuna ji. Ni dai kun ga yanzu duk abin da na zaɓa akwai matsala. Dan haka ku je abin da ta faɗa. In kun ga abin gaske, to ku danna mata like.
Kuma ta ce quote amma bata karasa ba. Kun ga babu ruwan mu kenan.
Bata ƙarasa ba. Yawa.
Daga nan sai muka samu Ismail a Sha'ibu Mali wanda yake cewa never see a good movie like this one before. I watch this movie from USA. Allah ya ƙara basira. Sai wannan muka, to kaga baba, shi wannan daga Mali, dan Mali ne, amma kuma yana United States of America.
Ina America. Eh, a to ya kyauta. Ya kyauta.
Kaga ka ci gaba da kallo kuma.
A ku ci gaba da kallo da Allah, kuma ka jawo mana mutane suke cikin America.
Kuwa, 'yan America.
In dai Bahaushe ne. In dai Bahaushe ne a America, kana da hanya da shi, ka ce kalli wata 6. Zai ba shi saƙon da yake buƙata.
Da America da Canada da UK da Spain da duk waɗannan ƙasashen Hausawan mu nan, kuma ku zo ku kalla, shine naku wannan.
duk ƙasashen nan.
Sauran fina-finai na wasu ne, wannan shine naku.
Wannan naku ne.
Eh, naku ne wannan.
Wallahi naku ne.
Daga nan sai muka samu Muhammad Adamu wanda yake cewa alhamdulillah director, gaskiya kai fa duniya ne. I'm very happy with you. Insha Allah zaka zama first director in Nigeria. Gaskiya ka sa na fara kallon fim din Hausa because wata 6 is too fantastic.
A wannan Allah ya amsa addu'arsa.
Eh, Allah ya amsa basira da'arsa kuma, amma ni ma kuma ka san ina da manyan masu gida ka san gaba.
A Allah ya amsa addu'arsa. Eh, akwai mana, akwai akwai.
Yawwa, ni ma- To Eh, to ba damuwa dai.
To ai addu'a yi to kuma addu'a jama'a ai ba a watsa da ita. To sai dai mu ce amin.
Akwai awwal na kuwa wanda yake cewa masha Allah, Allah ya kara basira. Yayi kyau, amma ina da tambaya. Ya ce yana da tambaya baba, cewa wai Dahiru ya fi ta basira da ƙwaƙwalwa. Eh, ita hajiyar kwakwalwarta ya toshe ne da idan ya bata shawara ba ta yarda ko menene?
To, Jama'a, wannan fa tambaya yi.
Baba, wannan tambaya yi.
Kun ga wannan amsar da kuke kallo, ba za mu ba ku wannan amsar ba.
Su biyo a episode.
Wannan amsar ma mun ba muku.
Akwai
Muna buƙatar mu jiyo amsoshin ku daga gare ku.
Eh, akwai Aisha Allah tace masha Allah, fim din Hausa daga Najeriya na farko.
Ga ta nan ya tambaya.
Ni a masha Allah daga Sudan nake kallo. Sannan sai muka samu wato baba, wani abu yana burge mutane. Zaka ga mun samu comment da yawa waɗanda suke cewa yanayin kayan aiki da aka ɗaushi karan kansa fim ɗin, sai su ga kamar fim ɗin Turawa ko fim ɗin Indiyawa ko fim ɗin 'yan kudu, fim ɗin Nollywood. To wani sirri ne a cikin wannan abin da yake faruwa?
To jama'a, shi sirri da na wannan aiki da kuke kallo na wata 6, a sirrinsa bai wuce Jajircewa da kuma ɗebo manyan kayan aikin da kuke ji ba. A gaskiyar magana, na sha bakar wahala sosai, na sha wahala, saboda idan na zo ne wani abin sai na gudu daga location, sai darakta ya kira ni ya ce ka yi haƙuri, wannan ba za fa mu gama abin da muke so cikin nasara, saboda mun ɗebo manyan kayan aiki, mun ɗebo manyan duk wani abu da aka saka a cikin wata 6, babu abin da ƙarya ne. Ko da dai ba sai na faɗa muku, kar ku ce na cika baki. Kuna gani da idonku, kuma na tabbata za ku ci gaba gani da idonku. Kuma abin da muka zuba muku ba za mu ƙara muku sama da shi ne fa a gaba. Ina muku wannan albishir din, wannan fim din na wata 6 kuke kallo fa a tsaye muke a kansa. Kamfanin Alhayati International da ke Goron Dutse ya jajirce tsaf dan sai ya samu muku da wannan abu na wata 6. Wata 6 ba labari ba ne da zai iya tsayawa a yanzu, labari ne zai ta ci gaba da tafiya har sai lokacin da kuka ce ya ishe ku, domin jin daɗin ku shine namu.
Shi ne namu, baba. So wato Baba, ba tare da bata lokaci ba, sai muka samu comment daga AL Lawan Yahaya wanda ke cewa masha Allah, Allah ya kamu lokaci ma bai series, jinjina ta musamman ga mashiryin wannan shiri.
Eh, shi ne namu.
Kai kenan baba, ga jinjina nan ta musamman fa.
To jama'a, na gode.
Na ga comment din wannan satin fa baba ka
Na A kila ina jin jama'a, ko dai na fi shi kasuwa ne.
To, abin da yake faruwa ne ban sani ba, ka dan fara zagaya kana dan ba su cin hanci da kalaman baki.
Ina tunanin kasuwa. Ah, ina ni na cin hanci.
To jama'a, ni ne dai jagora.
Ni ne nake talaka ma.
Ni ne dai jagora.
Ai, jama'a, ni talaka ne.
Kuna mantawa da ni, kuna kiran producer duk inda aka waiwaya. Yanzu ma nan na tsallaka na ƙara gano wani yana cewa Annabel Joseph wanda ke cewa interesting movies, I am proud of you, director, please, please, we are waiting for more.
No.
Sannan sai muka samu Hassan D wanda ya ce top tier acting and even more incredible good story, well done to the producers. Kaga nan baba, to nan nan gano sirrin kaka da baba.
Jama'a- A tsaya ka jama'a, a bara in gaya muku, kun san cewar shi fa aiki da kuke kallo teamwork ne. Producer dan uwan director ne.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Director dan uwan producer na, haka tare suke tafiya kafa da kafa. Idan ɗaya ya kauce to akwai matsala. Wannan shine abin da ya faru. Don haka yaban nan ku tura daraktan ku.
Ya ci gaba da yi wa Baba Hayatu, domin shine ya jajirce, gaskiyar magana shine ya kawo duk abin da aka nema, Shine ya bayar da duk abin da aka nema, ya kawo jaruman da muka buƙata, kayan aikin da muke so, ya ba mu yanayi da situation da location da duk wani abu da muke buƙata, har wannan shiri ya zo gare ku, mu kuma muka yi executing.
Kun ji ko? To na haɗa ku yan kallo.
To gaskiya jinjina ta ci gaba da zuwa ga mai girma producer, domin ire-irensa masu shirya fina-finai su bi irin sawunsa, su ci gaba da bawa wato daraktoci da crew, ma'ana ma'aikata, dama ta musamman wajen yin executing, ma'ana a yanke hukunci ko kuma a kawo aiki a doro a wanda ya kamata. Baba, ka san wata 6.
Na.
Yanzu na ƙara ganin wani comment, ta ce mace ce, ta ce ya kamata a ce a dinga kawo fim ɗin a duk bayan kwana 2. Namiji ne, Hassan Musa Sango, ya ce wallahi series ɗin nan ya burge ni, dan Allah a riƙa yi duk bayan kwana 2.
Kaga an samu dan uwan kenan.
Kaga an samu, To kaga baba, Akwai yiwuwar baba abin da za a yi, ka gane, gungun kuɗaɗen nan baba ka fito da su a dawo yi wa mutane fim ɗin nan a sati ko sau 2 ne, ko ba gaskiya ba?
Dan uwan dan sarautar nan.
Daga nan
Jama'a, kuna ji ba kafa daraktan ku fa ya sa fa a zo a kama ni har gida a ɗauka mai kuɗi.
Ga wata mai sunan Larabci, ta ce Maryam Muhammad, na dai karanta da na yi sa'a na karanta, ta ce masha Allah, dukkan godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira da a bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaici daga yanzu har zuwa ranar tashin al'iyama. Allah ya sa mu dace. Muna godiya. Muka samu Gamba Yakubu, this film has to be given multiple award. Baba, kaji shi wannan ya ce ya kamata a ba wannan film award da yawa, amma naka ne na farko, ya kamata a fara baka sannan sai a biyo baya. Shi wannan fim din, kamar yadda baba ya faɗa, akwai Manyan jajirtattun mutane kamar shi wannan shiri da muke ɗauka yanzu haka na talla, wanda kamfanin Ranonet na data suka ɗauki nauyin kawo muku. Wato a bayan wannan kamarar take kawowa akwai mai ɗaukan hoton, gashi ni ina kallon sa amma ba kwa gani. Shi ya jajirce wajen kawo muku wannan hoton.
Ba sa gani. Ba sa gani shi. Ba sa gani.
Daga gefe na akwai mai ɗaukan sauti, gashi shi ma ina kallon sa.
Ba sa gani.
Shi ya jajirce wajen kawo muku magana mu kuke jin tarangadadau. To haka Wata Shida akwai mutane da yawa a bayan fage wanda suka jajirce suka tsaya wajen kawo muku wannan shiri, kuma muna godiya gare su.
Gwanayen ɓoye kenan.
Wannan tim sun jajirce, Allah ya ci gaba da ba mu ikon kawo muku wannan abu. Wato baba, muna gab da karkarewa domin na ga Ammar yana ɗaga min hannu daga bayan kyamara. A gaskiya na kwan biyu, in ji Hassan Ya'u, ban ga fim ɗin da ya bani nishaɗi irin haka ba. Fatan Allah ya ƙara basira. Too much love. Wata Shida, wannan shiri yana ba mu nishaɗi. Muka samu Hawa Abdullahi, gaskiya wannan shirin duniya ne, muna matuƙar godiya. Sai muka samu Ibrahim Dauda, more interesting series, shout out to my actor Daira and Babawo, I like how you guys play smart roles, see you guys next episode. Muka samu Muhammad K 15566 wanda ya ce almost yes, na daina kallon fim ɗin Hausa tun bidiyo na Babban Yaro, but na sake kallon Hausa fim akan wannan series. Masha Allah, ya yi kyau sosai. Muka samu Jamsi Baby, masha Allah tabarakallah, Wata Shida duniya ne, Raba Gardama in dai acting ne a bar masa abinsa kawai a ƙyale shi. Nafi Muhammad Sani ya ce gaskiya wannan gayan Albashir mugun daƙiƙi ne, wai shin dole ne sai yayi turanci? To baba, zan dan yi tsokaci akan wannan magana domin na ga comment da yawa da suke faruwa. Wato shi turanci yare ne, mutane da yawa suna ganin sa a wani abu na daban. Yare ne kamar Hausa, kuma yaren nan ba namu ba ne. So waɗanda suke da shi Turawa akwai yadda suke furta kalmominsu irin nasu ne. Idan ka zo ka kwaikwaye su, ka faɗi abin yadda suke faɗa, fine. Idan baka kwaikwaye su ba, abin da ake so shine duk abin da zaka faɗa ya zama grammatically correct.
Kuma a fahimta, kuma ana fahimta.
Ma'ana Ma'ana nahau yaren bai sauka ba. Duk abin da ka faɗa ya zama na cewa a ƙarƙashin nahau daidai ne. Duk abin da Albashir ya faɗa, na ƙalubalanci masu yi wa Albashir gyara na turanci da suke cewa sun mai gyara, ya fito ya faɗi cewa wanda ba a kan nahawu ba, a kan grammar aka faɗe shi ba, ba daidai ba ne. Abin da yake canja shi ne harshe. Harshe kuma kowa da akwai nasa.
Ƙwarai.
Yanzu dan China yana turanci, zaka ji turancin kamar ka kwaɗa masa mari.
A'a.
In ka ji dan Indiya, zaka ji yana ariru warwar, haka zaka ji suna turanci.
Kowa da nasa.
To haka mu ma ba Hausawa, real ba Hausawa ko Hausawa na ƙarƙashin ƙasa, ba kai da ka je kai rarrafan tiles ko ba haka ba, da kuma wanda suka je suka ƙware, suka nemo, suka ƙware, Yawwa, suka sha madara.
Abin nan abin nan ya suka sha madara.
Ku mun yadda kun iya turanci, kun iya turanci, kun iya turanci.
Eh, suka sha madara. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, amma ku ƙyale Albashir.
Amma mu yanzu za mu yi turanci, za ku ji gyararraki na harshe, za ku iya jin tuntuɓan harshe da wasu abubuwa, amma kuma za a yi shi daidai akan nahawu. So wannan shine abin da ke faruwa a daidai wannan gaba.
Kuma in mutane ba su manta ba, ai sun ga 'ya'yan Hausawa ne fa.
Yawwa, shine, yawwa, Yawwa, So kuma Na'am.
Cikakkun 'ya'yan Hausawa ko dole Bahaushe abin da yake daidai shi. Amma darakta, ina da magana. Wai ka kula da wannan episode din kuwa, irin yadda Babawo yake nema ya samu ɗayiri yadda ke shi kuwa a wannan episode?
Wallahi to kaga Ya samu supporters kusan mutum 1,000 suna magana cewa a Babawo, Babawo.
Ya samu fa supporter ba. Sosai mutane.
So wannan shi ke tabbatar da cewa ka jajirce, in jarumi ne kai ka jajirce, domin mutane suna kallon ka koyaushe, ko ba haka ba?
Ah, to
Ka jajirce ka yi aikin ka, ba sai a kana tunanin cewa ko abu zai tafi ko ba zai tafi. Mutane suna kallo, in ka yi da kyau suna gani, in baka yi da kyau ba suna gani, kuma a ƙarshe su ne za su yi hukunci, kamar yadda suka yi hukuncin Wata Shida. Kuma muka ji ruwan comment ɗin da muka karanta, banda wannan guda ɗayan na ƙarshe wanda shi ma akan turanci ne, kuma mun yi ƙarin haske, sai kuma a wanda ya kawo gyara guda ɗaya, amma duka yabo ne. To haka comment ɗin nan kusan 2,000 suke. Muna godiya sosai, kuma mun jajirce, za mu ƙara zage dantse wajen baku abubuwan da kuke so. Baba, saƙonka na ƙarshe.
Jama'a, muna godiya da wannan goyon baya da kuke ba mu, domin goyon bayan da kuke ba mu shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen samun muku da wannan shiri. Kuma muna roƙonku da ku ci gaba da yi mana addu'o'i, saboda mu ba wani abu da muke yi sai da addu'a. Duk mutumin da ya zauna babu addu'a, to bai ma san waye shi ba. Komai namu ina ga Allah. Allah ka ci gaba da dafa mana, al'umma ku ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya ci gaba da ba mu nasara.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
To ni ma ina godiya, Kamil Ibrahim Fage, wato wanda kuka fi sani da Ɗan Hausa, jagora kuma shugaba mai bada umarni na shirin ku mai farin jini Wata Shida. Daga gefe na babanmu Hayatuddin Yakubu, wanda muke kira da Baba Hayatu, shugaban gungun kamfanin Alhayat International Goron Dutse. Ku kasance da mu koyaushe, muna godiya.
Eddie Music Studio.
Renonet, Rhinonet, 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 gidan data Rhinonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Rhinonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Rhinonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Rhinonet, Rhinonet,
Ranonet sun kware ne.
Rhinonet, Rhinonet,
Babban kai kai baban su ne.
Rhinonet, Rhinonet,
Koman kaya wuce nasu ne.
Rhinonet, Rhinonet,
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba, a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Rhinonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Rhinonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Rhinonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Rhinonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Rhinonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Rhinonet tafi.
Rhinonet, Rhinonet, Rhinonet,
Rhinonet, Rhinonet, gidan data, gidan data.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Rhinonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Rhinonet tafi.